Alhaji Garba, karka manta gashin tsuntsu ba ya rufe tsaraicin kunya fa.
Tsuntsun ma ya gano tsaraicin sa, an gaya mutanen duniya yana da tsaraici?
'Yan Najeriya sun ce muku abin a jinjina ba, tun da daman sakaci ne yasa aka ɗauke ɗaliban, babu wani abin ai muku tafi illa dai a ce tir.
To ai ba mu yi dan su ba, ba kuma mu yi dan su faɗa ba.
An ce kura ta yaƙuri ta ce wannan irin nama a ciki. Shin kun ce 'yan Najeriya za su yi munna, yana nufin kun kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, an daina ɗauke ɗan kowa kenan?
Ai matsalar Najeriya ba ita kaɗai ba ce, matsala ce ta duk duniya. Ai matsala ce ta duk duniya, Kabiru.
Ba akwai wata 'yan magana.
To me magana a gurin?
Zomo bai kamata ya dariya ba har sai ya jira rana ta faɗi tukuna.
To ya ma santa ne shi? Ya gaje ta ne? Kuma manyan kunnuwa ya gada da uban gudu ba? Shi da man ai an tanadar masa mukiyansa yadda zai fita a guje a kama.
To kun karɓo guda 24 kuna munna, ga 200 da hayaniya can a jihar Neja, har yanzu shiru bulun bukui ba labari.
Su ma za ka gansu a hannu da ikon Allah, da ikon Allah, yadda Matawalla ije ya kasa bacci, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya karɓo waɗannan. Su ma waɗannan ɗin haka da ikon Allah za ka samu. Ga minista Badar nan, ga shi Matawallen nan, Malam Nuhu yana Amurka, yana kan hanya zai dawo gida Najeriya, za su yi abin da za su
Kai ne ka tura ɗan rijiya ɗebo ba ruwa, kawai sai wani ya jefa shi ciki, da ya ji zaka kai ƙara sai ya ƙoƙari ya sa kurin ga ya ɗauko yaron nan, zaka gode masa?
Gode masa zan yi man, tunda na ga yaron ya faɗa kuma an fito da shi, me abin zai
Shi ne fa ya jefa shi kawai saboda wani hali.
To wace shaida ce da ni ta shi ne ya jefa shi? Me shaida?
Waɗanda suke jefa rijiyar nan suka bada labari cewa wani ya jefa maka ɗan a rijiya kuma ya ɗauko shi.
Jefa yaro na rijiya ba zai ɗauko min shi ba, in dai ba hukuma ce ta kama ita ce je ka ɗauko min yaro na ba, karkare na min hankali.
Na baba, na baba.
Na ka jefa min shi rijiya, ai da man ka jefa ne dan na rasa shi ko? To kuma in ba kama ka ne aka hukunta aka ce ka fito da shi ba, me za ka koma kuma ka ɗauko?
Garba Kware ya ce masu azarbaɓi da ɓaɓatu a bakin lambatu suna cewa gwamnatin Tinubu ta gaza bisa sakacin sungume ɗalibai a jihar Kebbi. Ya ce babu shakka yanzu dai ƙarya ta kashe boka. Siddabarin minista Matawalle da ƙoƙari da tallafin sojojin Najeriya haɗi da sauran jami'an tsaro an ceto waɗancan ɗalibai an miƙa wa iyayensu. Wanda abin jin daɗi a cewar Garba Kore ba tare da wata illa ba ko karciyar ƙayar geza ba wanda ta shafa a ciki.
Wannan rana ta yau muna gode wa Allah, muna ƙara jinjina ga mai girma minista Matawalle da abokan aikinsa su Malam Nuhu Ribadu. Jinjina gare su, godiya ta musamman gare su, muna gode wa Allah, muna gode musu. Ko ba komai, shi yasa aka ce Bahaushe wata kalma ya ce tafiya da gwani mai daɗi idan gwani bai lalace ba. Malam Nuhu ya cika jarumi wajen ba da shawara.
Tofa.
Mai girma Matawalle ya cika minista cikakke na ƙasa, ɗan gwagwarmaya, sarkin yaƙin Tinubu. Wadda ko muna so ko ba ma so sai mun ɗaga kanmu mun kallaci sama mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma minista Matawalle. Minista Matawalle ya fidda mu kunya. Waɗannan yara ‘'ya'yan kowa ne, Kabiru, ‘'ya'ya ne na kowa a Najeriya. ‘Ya'yanmu ne, ‘ya'yan nan namu da suka shiga hannun ‘'yan ta'adda, ba wannan ya zauna cikin farin ciki in dai kai ɗan kishin ƙasa ne kai, musamman musulmi da Kirista, kowa ya yi baƙin ciki da kama yaran nan.
Amma Alhaji Garba, karka manta gashin tsuntsu ba ya rufe tsaraicin kunya fa.
Tsuntsun ma ya gano tsaraicin sa, an gaya mutanen duniya yana da tsaraici?
'Yan Najeriya sun ce muku abin a jinjina ba, tun da daman sakaci ne yasa aka ɗauke ɗaliban, babu wani abin ai muku tafi illa dai a ce tir.
To ai ba mu yi dan su ba, ba kuma mu yi dan su faɗa ba. Mun yi ne saboda Allah, kuma Allah ya ga abin da aka yi. Ai na faɗi maganar nan, Kabiru, ko ran nan da kai magana ko? Na ce mu abin da muka yarda da shi, Allah ya duba matsalar mu ya kawo mana ɗauki, kuma muka roƙi Allah ya tsare mana ƙasarmu, kuma muna ƙara roƙon Allah ya tsare mana mutuncin zuri'ar ƙasarmu da addininmu. Allah ka kare mutuncin Najeriya, Allah kuma ka taimaki shugabanninmu masu kishin ƙasa, 'yan kishin ƙasa. Najeriya ta tabbata a Najeriya ta zama Najeriya a bar sha'awa, a bar kwatance, wadda duniya ta shaida cewa arzikin da yake Najeriya mu dai ba mu isa mu cinye shi ba.
An ce kura ta yakuri ta ce wannan irin nama a ciki. Shin kun ce 'yan Najeriya za su yi munna, yana nufin kun kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, an daina ɗauke ɗan kowa kenan?
Ai matsalar Najeriya ba ita kaɗai ba ce, matsala ce ta duk duniya. Ai matsala ce ta duk duniya, Kabiru. Duk wanda kaga ya kallaci Najeriya ya ce ana da matsala, akwai ta, mun yadda akwai ta. Kuma mun ƙara yadda wa da mutane, tabbatar mutane Najeriya akwai matsalar tsaro. Wannan ce ta sa shugaban ƙasar mu baya bacci, baya zaune, baya tsaye. Bari in baka wani misali, Kabiru.
To.
Mai girma Matawalle, na aka ce je ito da yaran nan, ba mun yi magana da kai ba, na ce shugaban ƙasa ya ce Matawalle Je ko kai ko su, ko a kai ko a su, ka zo da yaran nan, an yi haka ko?
Ka je ka to mana da Malam Isa, to wata kila kai ma fa malam ne.
Ka saurara, ka ƙyale Malam Isa mai wannan maganar tukunna.
To.
Da aka zo aka tafi, na ce maka Matawalla ya tafi, ko dai a dawo ko ba a dawo ba, ya gwada halinsa na zuciya, ya turmin danya. Ai muna jin maganganun mutane kala kala, muna jin maganganun mutane iri iri. Da an ce ba za mu iya karɓo su ba, haka aka ce. Gwamnati, mun gode wa Allah, mun gode wa Matawalle.
Ba akwai wata 'yan magana.
To me magana a gurin?
Zomo bai kamata ya dariya ba har sai ya jira rana ta faɗi tukuna.
To ya ma santa ne shi? Ya gaje ta ne? Kuma manyan kunnuwa ya gada da uban gudu ba? Shi da man ai an tanadar masa mukiyansa yadda zai fita a guje a kama.
To kun karɓo guda 24 kuna munna, ga 200 da hayaniya can a jihar Neja, har yanzu shiru bulun bukui ba labari.
Su ma za ka gansu a hannu da ikon Allah, da ikon Allah. Yadda Matawalla ije ya kasa bacci, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya karɓo waɗannan. Su ma waɗannan ɗin haka da ikon Allah za ka samu. Ga minista Badar nan, ga shi Matawallen nan, Malam Nuhu yana Amurka, yana kan hanya zai dawo gida Najeriya, za su yi abin da za su yi. Ai Allah muka dogara da shi. Kuma
Yanzu kana nufin ka gaya min cewa rana ta tsinke zumuncin sanyi da kankara kenan?
Wanne zumuncin sa? Kaga duk wanda yake kallon ba mu iya ba a Najeriya, Allah ya kai mu ya zo ya iya shi. Kowa ne ne. Mun gode wa Allah. Waɗannan yara muna taya iyayenku murna, muna taya ku murna. Allah ya muku albarka. Wannan duniya da kuka ga ta zo muku haka, haka zamanin ya juya, haka yake tafiya, ba laifin kowa ba ne, al'amari ne daga Allah. Mun gode Allah. Allah ka tsare mana ƙasar mu. Kuma
To a nan ma dai cewa aka yi bai kamata a nuna sakin yaran nan da aka sace a matsayin nasara ga gwamnati ba, illa asara, in ji Atiku Abubakar.
To ai za iya faɗa haka. To da irin gudunmawa shi yake bayarwa. Kaga wanda faɗi ya ce da kai zai mulki Najeriya, kowa ne da yake so ya mulki Najeriya, yanzu ne ya kamata mu gane kishinsa da zuciyarsa. Da an bar mutanen yaran ba a karɓo su ba, yau abin da Atiku zai faɗa cewa zai ga yara can an kasa karɓo su, amma kaga girma irin nasu an karɓo yara, maimakon ya ce mun gode wa Allah, mun gode wa Matawalle shugaban ƙasa a nan, mun gode wa fadar gwamnatin tarayya. A'a, wai shi da haka zai ci zaɓe, da haka ai mun ce su zo su kada mu, su zo su.
Alhaji Garba, dan Allah ga wata 'yar tambaya.
To kai tambayar ka.
Kai ne ka tura ɗanka rijiya ɗebo ba ruwa, kawai sai wani ya jefa shi ciki, da ya ji zaka kai ƙara sai ya ƙoƙari ya sa kurin ga ya ɗauko yaron nan, zaka gode masa?
Gode masa zan yi man, tunda na ga yaron ya faɗa kuma an fito da shi, mai abin zafi?
Shi ne fa ya jefa shi kawai saboda wani hali.
To wace shaida ce da ni ta shi ne ya jefa shi? Me shaida?
Waɗanda suke jefa rijiyar ne suka ba da labari cewa wani ya jefa maka ɗan a rijiya kuma ya ɗauko shi.
Jefa yaro na rijiya ba zai ɗauko min shi ba, in dai ba hukuma ce ta kama ita ce je ka ɗauko min yaro na ba, karkare na min hankali.
Na baba, na baba.
Na ka jefa min shi rijiya, ai da man ka jefa ne dan na rasa shi ko? To kuma in ba kama ka ne aka hukunta aka ce ka fito da shi ba, me za ka koma kuma ka ɗauko?
To ai an ce irin wannan tsoron hukuncin da 'yan Najeriya za su yi muku, tun da daman sakaci da yasa kuka bari aka ɗauke shi, yasa kuma kuka ji tsoro.
Duk abin da ɗan Najeriya yake ganin zai wa gwamnatin Tinubu, ya shirya ya mata, ya shirya ya mata, ba gunsa muke nema ba. Duk abin da yake ganin zai wa gwamnatin Tinubu, kowane ne, ba ma rarrashin kowa ya zo ya ƙwace gwamnatin gata nan.
A ji tsoron makaho wanda aka ce ga zaki ya balle da gudu.
Mu dai in dai dan adawa ne, ba ma neman alfarma, sai abin da zai yi. Mu kuma abin da muka yarda da shi, mun gode Allah. Matawalla ka cika gwarzo, Matawalla ka cika jarumi, Matawalla ka cika dattijo, Matawalla ka shahara a musulunci, ka shahara a minista. Ko mutum baya so ya mun yaba Matawalla, duk abin da za ka yi ka je ka yi.
Yanzu dai a iya cewa kura ta bi sahun kare, awakai sun kusa hutawa da masifa.
Mu ba mu ga kura ba, ba mu ga kare ba, awakin ma suna gun masu su, su ma ba mu gansu ba. Kai kake neman su, haɗa suka tara suka lissafa wa mutane. Amma dai ni iya lissafin da zan yi na godiya ne. Allah mun gode maka da wannan ni'ima, kuma muna roƙon Allah ka tsaye da masifan nan Allah.
To Alhaji Garba, an ce zaki baya karɓa abin duniya da hannu, kuɗi kuka ba da sulhu aka yi, wanda mataki kuka karɓa waɗannan ɗalibai?
To ko mai zaka ce dai yara suna gaban iyayensu. Mai girma Matawalla ya karɓo yara dan ka gwamnan Kebbi, ga yara nan, ga su nan a kai su gun iyayensu, ya karɓe su lafiya lau. Ai ba yau ya taɓa yi ba Matawalle.
Ai an ce kuɗin ƙasa sun koka wajen karɓo waɗannan yara.
To ko kowa ya koka, mu kuma muna gode wa Allah da aka samo yara lafiya lau, ba wanda aka yi wa rauni, ba wanda ya mutu.
Ina jin dai kaga bidiyon da ke yawo, waɗancan 'yan ta'adda sun ce sun fi ƙarfin gwamnati, su ne dai kawai aka yi masala suka ba da ko?
To ai daman shi shaidan ai baya ja da gwamnati, gwamnati ba ta ja da shi. Mu abin da muka yarda da shi, shaidan ikon Allah ne, kuma Allah ne zai kawo ƙarshen sa ko?
Wannan al'amari da mutane suke, daman shi mai laifi yadda ya fi ƙarfin iyayensa ba, ya fi ƙarfin kowa, ito Allah ya bashi dama. Wai ai duk wani abu da ka sani, kowa ya ga masifa gudu yake ko?
To a nan ma dai shugaban ƙasar Najeriya ya umarci sojoji su je su mamaye dazukan Kwara, Neja, Kebbi cikin sa'o'i 24 kyallin cal.
Ai duk wani jeji a Najeriya ya mun ga bayansa da ikon Allah. Kuma muka iyayenka, Allah ne yake kallon ka, Allah ne zai saka maka. Kai iyayenka Tinubu, Tinubu ka iyayenka. Mu kuma mun dogara ga Allah. Wannan al'amari duk wanda ya gan shi ya dariya a kansa take. Kowane ne a Najeriya. Ai ka haihu, in ma baka haihu ba an haife ka ai ko?
Wato irin abin da doki ya iya gudu, amma idan ɗan ƙanƙane ne.
To ko ma menene dai, mun jinjina wa Matawalle, mun jinjina wa ministocin mu, mun jinjina wa mai girma Malam Nuhu. Wannan al'amari muna jin daɗi, mun gode. Allah ka kiyaye gaba. Allah ka kiyaye gaba.
To a nan kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗɗa Ya ce kowa ya koma gonarsa ba tare da wata barazana ba.
Dikko Raɗɗa da tijo.
Ya faɗa ka ne lokacin saka hannu a kasafin shekara ta 2026 na biliyan 897.
Ai Allah ne maganin duk wata masifa a duniya, da shi muka dogara.
Kada fa ya kai sai bari su Alhaji Garba, ka ji a koma ka aji tsoro.
Ai shugaba yana iya cewa da talakawa ku fito, ai shi kansa kalmar sama addu'a ce. Mai girma Dikko Raɗɗa ya ɗau matakin tsaro a jihar Katsina hima. Ai ba zaune suke ba. Wannan gwamnoni ma da ake kallon su ana zagin su, ana cewa suna da sakaki. Kar a ta muku da hankali gwamnoni, yan adawa ƙofa suke nema, ku yi abin da za ku iya, ku bar wa Allah sauran. Shi kansa shugaban kasa kullum muna ƙara ba shawara, abin da za ka iya Tinubu ka yi a Najeriya, ka bar wa Allah ikonsa. Wannan ba za ka iya ba ka bar shi. Allah ne da duniya, Allah ne da zamani, shi ya ga dama. Duk wani al'amari da kake kallo, mu hankalinmu a jikinmu yake, ba mu haukace ba. Mun san abin da shugabanni suke.
Ba ku hauka ce ko hau bishiyar ka ce ba kenan kake nufi ka ce.
Muna ƙara kira kuma ga duk masu laifin Najeriya, Allah muna ta addu'a Allah ya shirye su. Allah ka shirya mana 'ya'yan Najeriya.
To a nan kuma cewa aka yi zubar da jini ya yi yawa, dan majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa shi ya faɗi wannan har ya nemi a rufe majalisa a tafi hutu.
Shi ma magana irin ta Tinubu, ya ce duk majalisa mu daina zuwa muna wani shan AC muna surutun banza, mu koma daji. Ai cewa a aje majalisa, a rufe majalisa, a koma daji. Shi abin da yake kira Alhassan Ado Doguwa yana nufin duk ɗan Najeriya kowa ya koma soja. Babu soja ba ɗan sanda, kowa soja ne. Sai mun kauda barna. Shi ma Allah ya saka mata da alkai.
Wannan ba ƙarar gaza uku ya nuna ba ta jam'iyyar APC yana ciki.
Wannan Kaga ka ce mun gaza ko a ce ba mu gaza ba ma, wallahi al'azimu tunda Allah yana zuciyarmu da manzo, wallahi ba abin da zai tabar da mu in Allah da sai mun ga ƙarshen wannan masifar. Rashin gaskiya kuma ai ba alkai ba riba bace, ko ma ka fara shi ko an ce ka bari ko ba a ce ka bari ba, ƙarshen rahin gaskiya dai ladama.
Wannan ba sakaci ne da rashin ƙwarewa irin ta shugaban naku ba?
To ma yana rashin kwarewarsa a ciki, me rashin kwarewarsa a ciki? Ba
Ka san an ce idan mota ta tsufa ba ta iya ɗaukar mugun lodi.
Ai da baka ake mulki, da takarda da biro, ba da sanda ake ko gora ba. Ai ba gudun fanfalaki ba ne ko? Ba za ka ce Tinubu ya kasa gudu ya kai inda zai je. Ai ba godiya bace shi, ba doki ba ne shi da zaka ce ka ɗora masu kuwa.
To a nan kuma Baba Ganduje Khadimul Islam wal Muslimina yana shirin kafa wata sabuwar ƙungiya mai aiki irin na Hizba a Kano, amma 'yan Kwankwasiya sun yi magana.
To
Sun ce a wace jihar Kano dai yanzu ba ta saba ci.
Amma dai Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ne, kuma abin da yake gabansa shine ya bai musulunci gudunmawa, ya bai Kano ci gaba. Da abin da ya ce zai yi na yunkuri na alkhairi, sai mu ce Allah ya bai sa'a.
Aka ce ka gaya masa wannan aiki da ya ɗauko ya aje kafin abin da zai faru ya faru.
To ba ma mai abin da zai faru ba alkhairi ba, in Allah da alkhairi ne zai faru. Mu muna da kyakkyawan fata a kansa. Ganduje, abin da zaka iya kai, wanda ba zaka iya ba ka bar shi ka bar wa Allah.
Aka ce inda gaske ne ɗebi kuɗin da zai ba da ba ya je a ƙara 'yan Hizba.
To ka ɗauka ba da gasken ba ne ma, ma shi kenan ba, ba Allah zuciya yake kallo ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Mu kullum muna roƙon Allah, Allah ka bar mu da imanin mu daga nan har lokacin mutuwar mu. Allah ka bar shugabannin mu da imanin su. Duk wani zargi da mutum zai yi a Najeriya da wata magana da zai faɗa, muna gaya shugabannin mu ku toshe kunnen ku, ku yi abin da za.